A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Kamar yadda muka alƙawari, 'yan uwa, cewa za mu faɗi dalilai da suke sawa addu'a ba ta samun shiga, to ga sunan dalilan, za mu faɗe su, ga sunan guda shida ko bakwai haka insha Allah. Na farko, wato rashin neman lokuta da ake son ijaba. Za ka ga cewa muna yin addu'a kai tsaye, amma ba mu fiya neman lokuta da suka zo aka ce ana karɓar addu'a ba. Akwai lokutan da aka ce ana karɓar addu'a, akwai wa'inda suka zo a hadisai, akwai wa'inda kuma malamai salihai suka hango, suka gano, suka jajjarraba addu'a tana yi. Sannan da akwai gurare ma da suka gano da suka zo a hadisai, da akwai kuma wa'inda malamai suka ƙara ganowa, suka jarraba, suka cewa ana karɓar addu'a a wa'innan guraren. To wannan mutum rashin neman su, musamman lokutan nan, kaga kawai mutum bai damu da ya dinga neman lokutan da aka ce ana karɓar addu'a ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, su'uz zanni billahi, wato munana zato ga Allah. Mutum ya dinga yin addu'a yana roƙon Allah, kuma yana shakka cewa Allah, shin Allah ma zai biya masa ko Allah ba zai biya masa ba? A'a, ba haka ake ba malam. Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, in za a yi mu'amala da shi, ana yin ta ne da imani da zuciya ɗaya, kawai ka ji kawai cewa ya yi maka, ya gama. Sannan abu na uku shine al-isti'jal, gaggawa gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ko ana karɓa addu'ar ɗayan ku malam yasta'jil, matuƙar bai yi gaggawa ba. Shine ya ce ni fa na roki Allah, na roki Allah, amma buƙatar nan ta ƙi ta biya, saboda haka ni na gaji. Ba a yi wa Allah haka. Idan ana mu'amala da Allah, maula ne, Ubangiji mai gida ne, lallaɓa shi ake, bin sa ake a hankali ya biya maka buƙatarka. Sannan abu na gaba, abu na huɗu, shine amfani da haram. Mun faɗa a wancan bidiyon amfani da haram, ya zamanto cewa mutum baya kiyayewa ya kare kansa matuƙar ƙoƙarinsa wajen cin haram. Ko da yaushe hayam hayam, yaki halak yaki haram yana yi, ko kuma kawai an ma manta ma, kawai haram ɗin ake aka duƙufa kawai ake ta ci. Wannan ma yana sawa buƙata ba ta biya, ita roƙon Allah, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙi amsawa. Sannan abu na gaba shine, abu na biyar shine algafla, shine rafkana daga barin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ya zamanto cewa gashi Allahn aka ke roƙo, amma zuciyarka ba ta tare da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Baka tuno Ubangiji, baka tuno girmansa, baka tuno buwayarsa, baka tuna ƙasƙancinka da kasancewa kai ba komai ba ne, baka tuno cewa kai ba a gaban shugabanka kake, mai gidanka kake, shine wanda yake da ikon yi maka komai, baka tunawa. Wataƙila ma kana roƙon Allah, amma kana hararo irin hanyoyin da kake so ya haɗa maka, ta nan zai baka. Allah Ubangiji ba a yi masa haka. Sannan abu na shida shine kusan na ƙarshe, shine tahdidi. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ni daga waje, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza kawai nake so. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba a yi masa haka. Ko annabawa ma suna lallaɓa Ubangiji Maɗaukakin Sarki wajen ya biya musu buƙatarsu. Ubangiji ba a yi masa haka, ka nuna cewa kai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza kake so Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi maka. Sannan sai abu na ƙarshe shine mummunan nufi ga bayi. Ko da yaushe bayi kana musu nufi mara kyau, ba ka yi wa bayi kyakkyawan zato, ballantana kai musu addu'a ta gari. To in ya zamanto mummunan nufi ne a cikin zuciyar mutum, shi ma bai fiye ganin ijaba ba. Wa'innan wasu ba'ari na faɗa guda bakwai daga ciki, da akwai saura suna nan insha Allahu, kuma a bidiyoyinmu na gaba za mu dinga faɗar su a hankali a hankali. Assalamu alaikum warahmatullahi.